Na duniya akan wanne yake tafiya. Kowaye za a bashi bashi ko a gwamnati a bashi ran aiwaye, za ka ga duk abin da suke yanka a wata-wata a ƙa'idar lissafin baya wuce 1/3, a kansa ake ginawa, ko sun sani ko ba su sani ba, saboda abu ne na shari'a, haka Allah ya tsara. Annabi sai a hajjin bankwana izo izartar da wannan. Ba a wasiya ga magaji, ba a wasiya a zartar da ita in ta haura sulusi. In ta haura sulusi sai a datse a mai da ita iya sulusi kawai, sannan sai a amfani da ita. Sai dai shi magaji ba a yi masa, sai dai akwai wasiya wajiba, amma ba ta mazhaban malikiya ba ce, na malikiya babu ita. Ita wasiya wajiba ita ce wadda su Abu Hanifa suka tafi a kai, cewa idan mutum yana da 'ya'ya masu gadansa, kuma 'ya'yan nasa su kuma suka hayayyafa suna da 'ya'ya, to ya sai a cikin 'ya'yan nasa sai wani ya mutu kuma ya bar nasa 'ya'yan. Idan wannan kakan ya mutu, jikokin nan ba mai kozare ko mun dukiyarsa, ba kuma dole ba ne dangin ubansu su yi musu. Abu Hanifa ce akwai wasiya wajiba, shi kakan ya zama wajibi a kansa sai ya wasiya a kan dukiyarsa ga jikokinsa 'ya'yan ɗansa da ya mutu, cewa a ba su kaza in na mutu. To wannan sai ita ce wasiya wajiba, amma malikiya ba su ɗauke ta da wannan ba. Amma da yawa a kotuna da sauransu alƙalai suna iya yin haka a zartar saboda maslaha. Haka kuma idan mutum yana auren mace wacce ba musulma ba, kaga matarsa ce, kama gado a aure ake, amma ita ba za ta gaje shi ba, ba za ta yi gado ba, saboda akwai ish laka rizqun. Wani wal ish laka rizqun. Ish ainun shine adamu surah ko adamul istihlal, yaron bai yi ƙara ba, bai canyar kuka ba lokacin da ya faɗo, kaga wannan bai zo da rai ba, saboda ba zai gado ba. Sannan shin shine ashakku fi sabaqil mauti, ko kwanto a cikin rigayen mutuwa, wanda duk magadan juna ne, ko ɗa ko uba, ɗa da uba, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko ne zai gaji wani, sai suka yi haɗari a hanya aka zo aka tada su duk sun mutu. Kaga ba a san waye riga wani mutuwa ba, ko wuta ta zo ta ƙone su aka tada su a mace, ko gini ya faɗo aka tada su a mace, ko suka faɗa ruwa. Kaga akwai ashakku fi sabaqil mauti, aka babu gado. Sai lamun shine li'an. Idan aka yi li'ani tsakanin mace namiji, ɗan da izo wannan namijin ba zai gaje shi ba, shi ko ba zai gaje shi ba. Kafin shine kufur, in akwai kafirci babu gado. Ra'un shine riƙo, bauta. Zayun shine waladu zina. Ƙahun shine qatalul amdi, duk wanda aka samu a wannan gado ya faɗi, shine ishlaka rizqun. To ita mace wadda aka aure ta ba musulma ba, in an mutu ba za ta yi gado ba. To a zamani irin na yanzu da ake samun hujumi a ƙasa da ake haɗe da musulmi ba musulmi ba, to in ba a saka hankali da basira da ilimi ba, to sai a dinga sukan musulmi. To a nan wasiya take shiga ita ma, sai ya mata wasiya da wani abu a dukiyarsa, to in ya mutu sai a bata. Magana a tuhumi musulunci da zalunci ko danniya kaga babu ita. To wannan haka ake yi. Sai ce.